Nijar ta bayyana ƙasar Benin a matsayin ƙasar da ba ta son zaman lafiyar tsakaninta da ƙasar ta Nijar. To ku dai ci gaba da biyo mu da subscribers kafin zuwan mu cikin labarin tsindin gadan-gadan, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. AMD TV Hausa. Ba da bayan zaman tattaunawar da aka yi jiya tsakanin talakawan ƙasar Libya da kuma ita kanta Nijar ɗin, waɗanda suke mazauna kishiyoyin ƙasashen. Lai babu shakka mun ji an fitar da sanarwa a dangane da barawa ƙasar Nijar baya a dangane da kwayewa ƙasar ta a ita kanta Benin ɗin baya. A daidai wannan lokaci dai an fara gane cewa ƙasar Benin ita ce ƙasa wacce ba ta son zaman lafiya a cewar mazauna a Nijar ɗin a waɗanda suke 'yan asalin ƙasar ta ita kanta Benin ɗin. Wanda yanzu haka aka fara bayyana dalili da kuma takamaimai ɗin abin da ya sa wannan rigima ta harke, wanda an ce bayan kama mutane biyar ɗin da ta yi na Nijar da kuma matsawa akan sai an buɗe bodar ƙasashen. Lalle babu shakka shine abin da ya haifar da wannan tarzoma, wanda kuma tun farko Nijar ta kafa doka, kuma ita ma ta yarda da yarjejeniyar da Nijar ɗin ta kafa akan cewa babu yadda za a yi ta buɗe boda a tsakaninsu, wanda tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Abdulrahman Tchiani ita ma Benin ɗin ta nuna rashin goyon bayanta, wanda ake tunanin akwai abin da suke kullawa da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wanda hakan ne dai ya sa har aka fara yin fada tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ita kanta a ƙasar ta Benin, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka an kai ga zaman tattaunawa wanda aka bayyana cewa idan da su samu kuma zai yiwu suna riƙon alfarmar Nijar ɗin da ta buɗe boda tsakaninta da Benin ɗin. Ko da a ce irin motoci waɗanda akan iya bincika ne ƙananu su fara shiga a ƙasar ta Benin, wanda ake roƙon Nijar ɗin da ta yarda da wannan alfarma duk da cewar an san laifin shugaban ƙasar Benin ɗin ne. Sai dai kuma yanzu wannan alfarma da suke roƙo wajen gwamnatin Nijar ɗin, su 'yan Nijar ɗin mazauna ƙasar Benin ɗin, hakikanin gaskiya ba mu ji da cewar gwamnatin Nijar ɗin za ta iya amfana da wannan shawara ba, ko kuma ta kama ta ta ɗauke ta ta haute da ramdam. To dai wannan kenan irin zaman tattaunawar da aka yi da kuma ganowar da aka yi na cewa laifin ƙasa ɗaya ne yasa ake ta samun wannan matsala, sai dai kuma ita ɗaya ƙasar ana roƙonta da wasu alfarmomi waɗanda suka haɗa da ta buɗe bodar ko da ƙaramar mota ce ta fara shiga. Wannan zai iya sawa takaicin da yake cikin a zuciyar ita ƙasar Benin ɗin ya fara hucewa akan Nijar ɗin na cewa sun ƙi buɗe boda tsakaninsu. Wannan kenan, ku ci gaba da sabbin mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, haɗe da danna mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran. Masaran mu ne da kullum MDTV Hausa.